Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim, nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau kuma shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo da yara madaidaita, wani lokaci kuma za mu zo muku da yara ƙanana. Kowanne daga cikinsu yana ba mu irin nashi gudunmawan na farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. To alhamdulillahi, a yau muna tare da babban baƙuwan nan da ta zo na biyu a gasan da aka yi a ƙasar Dubai wata biyun da suka wuce. Amma kafin mu faɗa da zurfi, zan so babbar baƙuwarmu ta gabatar mana da kanta. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Aisha Abubakar Hassan. An haife ni 14 ga watan 6 a shekara ta 2003 a unguwar Ɗorayi, wadda take ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano.
To masha Allah. Malama Aisha, mun gode. Za mu so da ni da masu kallo mu ji ɗan takaitacciyar tarihi a game da rayuwarki.
To alhamdulillah, na yi karatun boko tun daga matakin nursery, na yi primary har zuwa kammala secondary school. A ɓangaren islamiyya kuma na yi islamiyu daban-daban waɗanda suka haɗa da Madrasatu Darul Ghilman Littahfizul Qur'an. Wannan makaranta ita na fara tun ina yarinya ƙarama, don ba zan ma iya tuna sanda aka sani a makarantar ba gaskiya. To bayan nan na yi Nana Firdausi Littahfizul Qur'an. Bayan ita na zo na yi Madrasatu Tali'ul Khair Littahfizul Qur'an. Bayan nan na yi Madrasatu Shafi'ul Aulad Littahfizul Qur'an. To duk waɗannan makarantu da na lissafo gabaki ɗaya na yi karatun tartili ne, ma'ana biye. Sai dai ita a Madrasatu Shafi'ul Aulad na yi hadda har tsawon na izu 5. Izu 5 ɗin ƙasa kenan. Na yi haddata a Madrasatu Shafi'ul Aulad Tahfizul Qur'an. To bayan nan na zo na yi Madrasatu Tartilul Qur'an wa Tajwid Dirasatil Islamiyya wal Arabiyya. To a wannan makaranta Allah ya ƙadarta na ƙara jaddada izu 5 ɗin da na yi a Shafi'ul Aulad. Sannan kuma na ci gaba da hadda har zuwa kammalawa, har na kai ga matakin sauka ƙarƙashin kulawar malamaina bisa jagorancin shugaban makarantarmu Sheikh Malam Sadiq Aminu Tafi da Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Su ma kuma Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya malamaina.
Amin ya Rab. To masha Allah. Madalla, daga jin wannan karatuttuka da makarantu da kika yi, ba za mu yi mamaki idan aka ce kin zo ta biyu a wannan gasan kuma ta ɗaya ba. To alhamdulillah. Malama Aisha, za mu so mu san menene ya baki ƙarfin gwiwan haddace Ƙur'ani?
Babban abin da ya bani ƙarfin gwiwa akan hadda Alƙur'ani mai girma, tun ina ƙarama mun taso tare da ƙawayena, su sun yi makarantar hadda, kuma ina makarantar tartili, ma'ana biye. To sai na ga ya kamata a ce ni ma na yi wannan hadda ɗin. Duba da yanayin yadda suke karanta Alƙur'ani mai girma da ka ba sai sun kalli Ƙur'ani ba. Ya bani sha'awa kuma ya burge ni, wannan ya ja hankalina akan hadda Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah. Masha Allah. Kamar yadda muka sani, Malama Aisha, duk wani abun da mutum ya ribace shi a duniya, musamman abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma, za ki ga yana tare da ƙalubale da yawa. So wani irin ƙalubale kika fuskanta a yayin haddan Ƙur'ani?
To ƙalubalen da na fuskanta yayin hadda Alƙur'ani shine kasantuwar na haɗa karatun boko lokacin da kuma na Islamiyya. Kuma mu a makarantar boko ranar Alhamis ana tashin mu ƙarfe 2. Kafin mu zo gida 2:10 zuwa 2:15 yayi. To a Islamiyya kuma ana shiga ƙarfe 2:30.
To sai ya zamanto cewa minti 15 ba zai ishe ni in yi shirye-shiryen da zan yi ba, in ci abinci.
Ba zai ishe ki ki dawo gida ki ci Ki shirya.
To gaskiya wata ran nakan ɗan makara Islamiyya ranar Alhamis.
Masha Allah, kin sha bulala kenan na latti.
Sosai.
To masha Allah. To wani aya ne ya fi baki wahala a wurin hadda? Ko kuma wani sura ne ya baki wahala a wurin hadda?
Sura da tafi bani wahala gurin hadda ita ce Suratul A'raf. Na ɗan sha wahala sosai wajen hadda Suratul A'raf. Kuma kasantuwa ita ce sura ta ƙarshe ma da na yi haddata a cikin Alƙur'ani mai girma.
To gaba kike ki koma baya ko ki tsalle kika yi?
Bayan mun yi izu 40 ɗin ƙasa, to kuma sai aka datso daga Baƙara. Bayan kai mun yi izu 45 kenan zan ce ko? Daga Anfal zuwa ƙasa. Dama muna daddatsowa ne, idan muka datso izu 10 aka haɗe sai a datso izu 5 haka haka. To bayan sanda muka haɗe izu 45 cif, sai kuma aka datso Suratul Baƙara. To daga nan muka taho muka zo muka jone da Suratul A'raf.
Masha Allah, masha Allah. To kamar yadda muka sani Malama Aisha, irin waɗannan karatun haddan karatun Alƙur'ani yana tare da nasarori daban-daban. Na san cewa akwai nasarori da kika yi don albarkacin wannan haddan Ƙur'anin. Wani nasara ne kika yi wanda ya miki daɗi, wanda yake faranta miki rai?
Alhamdulillah, sanadiyar Alƙur'ani mai girma na samu nasarori daban-daban. Amma babban nasarar da na samu wadda ta faranta min rai shine zuwa aikin hajji da na yi wannan shekara da ya wuce. Gaskiya ya faranta min rai sosai, alhamdulillah.
Masha Allah, tabaraka Rahman, Allah ya amsa aikin da kika yi.
Amin.
To na san dai idan ana a musabaka musamman a nan Najeriya, na san akwai wanda ake yi na local akwai na local government, akwai na state, akwai national da kuma sauransu, akwai kuma inter-school. To ya aka yi kika tsinci kanki a wannan musabaka da aka yi a Dubai?
To alhamdulillah, bayan mun dawo daga musabakan national wanda aka yi a BUK, shekarar Kano kenan, shekarar da Kano suka yi hosting musabaka.
Wani shekara kenan?
2020. Lokacin bayan mun dawo Allah ya bani nasara na yi izu 60 na yi na ɗaya.
A nan Kano kenan?
Eh, a nan Kano. To Allah da ikonsa sai aka fara maganar musabakan mu ta Dubai tun a lokacin. To Allah bai sa an yi tun a lokacin ba har shekarar da ta wuce, sai wannan shekarar 2022 Allah ya kaddara zan je Dubai. Bayan an yi tadrib na tsallake an mun jaye-jaye, sannan kuma Allah da ikonsa na samu na tsallake wannan jaye-jayen, sai kuma na ci gaba da zuwa a tadrib shi ma na horarwa ta tafiya Dubai.
Masha Allah. To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya muku, Malama Aisha ita ta zo na biyu a musabakar da aka yi a ƙasar Dubai. Mutane ƙasashe nawa kuka yi musabaka da su?
Za su kai kimanin ƙasashe 60 waɗanda suka yi musharaka a cikin wannan musabaka.
To masha Allah. Kamar yadda kuka ji, ba abun mamaki ba ne idan Aisha ta zo na biyu ko ma a ce ta zo na ɗaya. Abun kuma alfahari ne ga mu 'yan Najeriya a ce Malama Aisha da kuma makamantansu ta zo mana na biyu a wannan musabaka da aka yi a wata 2 da suka wuce. Kwanakin ina yawo a Facebook sai na ke ganin ana lissafo ƙasashe da suka yi fice ko kuma ƙasashe guda 10 da suka fi yawan mahaddata Alƙur'ani. A namba na 8 zuwa na 9 sai nake tunanin a'a, ya har yanzu ban ji ƙasa ta Najeriya ba, kasancewa na san cewa mutanen Najeriya mutane ne waɗanda suke da kula da Alƙur'ani, kuma na san muna da mahaddata da yawa. Sai da na zo na ɗaya sai na ji an ce ai Najeriya ita ce ƙasa na farko wadda ta fi kowace ƙasa yawan mahaddata Ƙur'ani. To alhamdulillahi, Allah ya yawaita mana irin ku Malama Aisha. Allah kuma ya sa mana ikhlasi a cikin abin da muke yi.
Amin.
A Malama Aisha, wani aya ne? Na san ayoyi, kowane aya yana da daɗi a cikin Ƙur'ani, kuma na san kowace sura tana da daɗi. To amma wace aya ce ta fi miki daɗi a cikin Ƙur'ani, ko kuma wani sura ne ya fi miki daɗi?
Suran da ta ayan da ta fi kowace yi min daɗi.
Ita ce.
Wani lokaci idan kana karatun Ƙur'ani sai ka ji gaba ɗaya kamar ma ka bar duniyan nan, ba za ma ka iya cewa inda kake ba saboda daɗin Alƙur'ani. Kai ma da kanka in kana karantawa sai ka ji irin wannan daɗin, ko kuma idan ka ji wani yana karantawa yana rerawa sai ka ji wannan daɗin. To wani wuri ne a cikin Ƙur'ani yake miki wannan daɗin?
Gaskiya musamman Suratul Anfal, Suratul Ahzab, Suratul Tauba, Suratul Nisa'i suna min daɗi sosai idan na zo tilawarsu.
Masha Allah. To wani aya ne kuma ya fi miki daɗi?
Ayar da ta fi min daɗi ita ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur.
Masha Allah. To a nan gaban zan so Malama Aisha ki rera mana karatun Ƙur'ani da muryanki mai daɗi, mu ma mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الحمد لله.
To masha Allah, alhamdulillah. Da ba don lokaci ba, da sai in ce a bar mu mu yi ta sauraron wannan karatu mai daɗi. Amma muna fata Allah ya sa mu ma mu saurara ranar da za a ce ki ta karantawa, ki rera shi kamar yadda kike rera shi a duniya. To alhamdulillah, mun saurari wannan karatu mai daɗi, ƙarshen ayoyin Suratul Isra daga bakin malama. Allah ya saka miki da alkhairi. Malama, lokacin da aka ce miki cewa kin zo na biyu a wannan gasa na duniya gaba ɗaya a ƙasar Dubai, yaya kika ji? Wani irin feelings kika samu lokacin?
Gaskiya lokacin alhamdulillah na yi farin ciki sosai, don ban zata zan samu wannan gagarumin nasara ba. Na yi farin ciki sosai.
Na gode wa Allah, na kuma san cewa wannan ni'ima ce gare ni saboda na gode wa Allah, domin na san ba ƙarfi na bane, ba dabara ta bace ba, kuma dagewa ta bace ba. Taufiƙi ne kawai daga gurin Allah.
Masha Allah. Amma akwai position ɗin da kika ba wa kanki, akwai abin da kike tunawa, watakila kina tunanin watakila in zo na ɗaya ko na biyu ko na uku haka?
Duba da yanayin karatun da aka yi, gaskiya ban ba kaina position ba.
Masha Allah.
Saboda an yi karatu sosai. An kuma daddage Daga ƙasashe daban-daban, alhamdulillah.
Daga ƙasashe daban-daban. Kin ce mutane ƙasashe kusan 60 ne suka yi musharaka. Masha Allah. To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya a kullum. Zan taɓo personal rayuwanki, Malama Aisha Abubakar Hassan, wani abinci kika fi so?
To alhamdulillah, abincin da na fi so shine jollof rice ko fried rice.
Abincin da kika fi sha'awa. To,
Shine abincin da na fi so.
To kun ji, daga jin haka kun san cewa Malama Aisha 'yar Najeriya ce, because this is typical of mutanen Najeriya, suna son jollof rice. Malama Aisha bata sha bamban da sauran 'yan Najeriya ba. Abin sha fa?
Abin sha? Five Alive.
Oh, masha Allah. Malama Aisha, na san dukkan sahabbai abun koyi ne, dukkan sahabiyat abun koyi ne gare mu, amma ba ka rasa guda ɗaya ko guda biyu ko ma in ce guda uku waɗanda you always look up to them. Duk abin da suke yi yana burge ka. Su wane ne misalin waɗannan a wurinki? A cikin sahabbai ko mata ko maza, su waye role models a wurinki?
Alhamdulillah, gabaki ɗaya sahabbai muna son su, muna ƙaunar su. Musamman Nana Aisha da Nana Khadija.
Insha Allah.
Gaskiya in na duba ga yanayin na rayuwarsu, suna burge ni sosai. Da sauran sahabbai ma gabaki ɗaya.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
Akwai abin da kike koyi da su, Nana Aisha da Nana Khadija?
Musamman gudunmawar da suka bayar wajen ci gaban addini. Alhamdulillah.
To masha Allah.
Sun ba da gudunmawa sosai a addinin Musulunci.
Masha Allah. To Malama Aisha, wani shawara zaki ba wa yara matasa waɗanda su ma suke so su yi haddan Ƙur'ani ko kuma waɗanda ma suke cikin haddan Ƙur'ani?
To shawarwari da zan bayar ga yara matasa shine, na farko, idan mutum zai hadda, mu ɗalibai mu sa ikhlasi a cikin zuciyarmu, mu ƙudurce cewa wannan haddar da zamu yi na Alƙur'ani don Allah zamu yi. To wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai, domin mun san ba don kowa zamu yi ba, ba don a yabe mu ba, ba don a ce mun iya ba, don Allah zamu yi, kuma a wurinsa muke neman sakamako.
Masha Allah.
Sannan abu na biyu shine ɗalibai idan za mu yi hadda Alƙur'ani mu dage gaskiya, kuma mu sa juriya a ranmu, saboda hadda Alƙur'ani ba a samun shi da sauƙi. Idan muka yi duba ga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda aka saukar mai da Alƙur'ani yana cikin kogon Hira, sanda mala'ika Jibril ya zo ya matsa shi, to ko iya wannan kaɗai muka duba za mu ga cewa ba a samun Alƙur'ani a cikin sauƙi, sai mutum ya dage kuma sai ya yi haƙuri ga abubuwan da zai fuskanta.
Da sauƙi.
Sannan abu na uku, ina ba su shawara cewa mutum ya bi tsarin da malamin shi ya ɗora shi a kai na tilawa ko na hadda, ko da kwa shi daga baya zai ƙara nasa a kai, ya bi tsarin malamin shi, domin ya gabace shi a cikin harkar, ya fi shi ƙwarewa, ya fi shi gogewa. Kuma sannan sanadiyar hakan ma idan mutum ya yi haƙuri ya bi, zai samu albarkar rayuwa.
Masha Allah.
Biyayya ga malami. To wannan ma yana taimakawa sosai. Sannan kuma sai biyayya ga iyaye. Shi ma wannan yana sa mutum ya samu albarka a cikin rayuwarsa, kuma ta bibiye shi har zuwa ga 'ya'yansa ma da jikokinsa. Wannan yana taimakawa sosai. Sai kuma abu na ƙarshe da zan ba su shawara shine su dage wajen yin tilawa mai ƙarfi. Mutum ya karanta, ya maimaita, ya maimaita. So samu ma ya biya ta a cikin sallah, musamman in da dama ma ya karanta ta a cikin sallar dare. Wannan ma zai taimaka wajen zaman hadda gaskiya sosai sosai. Kuma sannan idan ma yana da matsaltsalu da suka dame shi na rayuwa, a cikin wannan sallar daren duk ya ƙara gabaki ɗaya da su. Ga kuma taufiƙi, ga lada a gurin Allah, insha Allah.
Nurun ala
In dai ya yi don Allah. Kuma muna sa rai a rinƙa yi don Allah.
To masha Allah. To Allah ya sa. To ɗaliban ilimi waɗanda suke da niyyar haddace Ƙur'ani, ga shawarwari daga bakin Malama Aisha.
Saboda haka Allah ya sa kun ji kuma kun ɗauka. Malama Aisha, wani irin tsari kika bi na haddan Ƙur'ani?
To, tsarin da na bi na hadda Alƙur'ani mai girma, kasantuwar farkon da zan yi zan fara hadda, na fara hadda da shafi-shafi ne. To duk shafi idan na ɗauko zan ɗauki aya in biya ta sau 20 ko sau 30 a karon farko kenan. Ayar farko, ta biyu, har zuwa ta ƙarshen shafi. Bayan na gama wannan zan ɗauko gabaki ɗaya shafin in biya shi sau 30 ko sau 20. Bayan na kammala wannan karatuttukan kuma zan daɗa maimaita shi dai in ma bai zauna ba. Zan ƙara maimaita shi.
Masha Allah.
Har sai na ji ya zauna tukunna. Aƙalla dai mutum ko ma ya bibiya ayoyin sau 20 ko sau 30, in bai zauna ba ka iya biya sau 50 ma ko sama da haka, ko sau 100 ma.
In ma sau 100 ne.
Yawwa.
Akwai waɗanda na ji suna cewa sukan karanta aya sau 600, wasu sukan ce sau 1000. Ba yanda dai babu.
Ya danganta.
Ya danganta da kaifin basiranka da kuma yanayin capacity na ƙwaƙwalwanka.
Da kuma yanayin yadda kake so ma kai haddan.
Masha Allah.
To sannan kuma bayan nan wani lokacin nakan biya a cikin sallah. Hakan ma yana taimakawa sosai wajen zaunar da hadda ga mu ɗaliban ilimi.
To masha Allah. To Allah ya sa ɗaliban da ake ba su waɗannan shawarwari sun ji kuma za su yi amfani da shi. Abu na gaba, malama, za mu so ki ba wa iyaye waɗanda suke so 'ya'yansu su yi haddan Ƙur'ani ko kuma waɗanda ma 'ya'yansu suke haddan Ƙur'ani. Wani shawarwari za ki ba su?
To alhamdulillah, shawarar da zan ba masu girma iyayenmu na farko shine da Allah su sa ido sosai, su jure, kuma sannan su rinƙa ƙarfafa ma yaransu gwiwa, suna nuna musu muhimmancin karatun Alƙur'ani mai girma. Hakan zai yi tasiri sosai a zukatan yaran kuma zai nuna musu muhimmancin shi sosai. Musamman lokacin da suka yi wata bajinta a cikin karatun ko suka haddace wani izu haka, a ɗan ba su ‘yar kyauta ko a gaban abokanayensu ko ma ba a gaban abokanayensu ba. A nuna musu abin da suke abu ne mai kyau, a jinjina musu, inda hali a musu 'yar walima.
A musu 'yar walima.
Ba iya su kansu kaɗai ba, har abokanayensu ma na wasa a gida. Hakan zai nuna musu muhimmancin abin sosai.
Sosai.
Wajen su ma su ƙara dagewa, la'alla ma hakan ma zai sa su ma ko ba su fara karatun ba su ji sha'awar abin.
Su ji sha'awan. Haka ne. Masha Allah.
Sannan kuma abu na biyu da zan ba masu girma iyayenmu shawara shine dan Allah su ɗan dage wajen bibiyar karatun yaransu a makaranta. Su rinƙa zuwa makaranta suna tambayan malamai, suna bibiyar karatun yaransu. To hakan zai ƙara wa malamanmu gwiwa sosai. Kuma sannan su ma ɗaliban za su ga cewa an ba abin muhimmanci sosai, su mai da hankali.
Masha Allah. Malama Aisha, akwai godiya da kike so ki yi ma wasu mutane waɗanda suka taka rawan gani a wannan journey ɗin naki?
To alhamdulillah, ina miƙa saƙon godiyata.
Amma kafin nan zan so ma ki gaya mana a gurguje. Me kike niyyan yi bayan wannan nasara da kika samu? A gurguje. Ina kika dosa?
Bayan wannan nasara da na samu, alhamdulillah, ina so na yi ci gaba da karatun tafsir. Ko in ce na fara karatun tafsir tunda ba wai komai ne a cikin tafsir ɗin ba gaskiya, babu abin da ne a cikin tafsir.
Baki fara ba. Amma dai kina da niyyan ki ga kin yi.
Ina so in fara insha Allah. Kuma bayan shi ma ina da sha'awar yin karatun ƙira'at.
Masha Allah.
Ina sha'awar tafsir sosai. In na ga ana tafsir gaskiya yana burge ni sosai.
Masha Allah. Yana burge ki.
To ina da sha'awar tafsir da kuma karatun ƙira'at.
To masha Allah. Masha Allah. To Allah ya baki dama. Allah ya baki sa'a ya kuma baki nasara. To a yanzu za ki iya isar da godiyanki, saƙon godiya zuwa ga waɗanda kike ganin sun cancanci hakan.
A karon farko ina miƙa saƙon godiya ta zuwa ga masu girma malamaina waɗanda na san babu abin da zan saka musu da shi sai dai fatan alkhairi, domin sun mun komai a rayuwa, ba da abin da zan biya su. Kamar su Malam Shu'aib, Malam Hizbullah, Malam Khalil, Malama Nafisa, Malam Ahmad da sauransu ma dai waɗanda ban tuno su yanzu ba. Gabaki ɗaya malamai na tun daga na makarantar da na fara yi, ta biyu, ta uku, har zuwa ta ƙarshe.
Har ma duk zuwa ta ƙarshe.
Eh, gabaki ɗaya su Malam Saminu, gabaki ɗaya duk ina musu fatan alkhairi, ina musu kuma addu'a ta fatan alkhairi, ina fatan Allah ya kula da rayuwarsu.
Amin ya Rabbi.
Sannan kuma abu na biyu, ina miƙa saƙon Godiyata ta musamman ga iyayena, mahaifana, ban da abin da zan ce musu sai dai addu'a na fatan alkhairi, domin sun mun komai a rayuwa.
Sosai.
Sun kula da rayuwana tun daga farko har zuwa ƙarshe, sun bani gudunmawa da ba zan iya cewa komai a kanta ba ma. In na fara bayani akan shi ba zai ƙididdigu ba gaskiya.
Sai Allah ne zai saka musu.
Allah ne kaɗai zai saka musu.
Haka ne. Amin.
Haka ma mahaifina, musamman mahaifina.
Allahu.
Ina miƙa saƙon godiyata sosai gare shi, duk da dai cewa yanzu baya raye.
Allahu.
To ina mai addu'a Allah ya mai rahama, Allah ya mai gafara, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa kuma aljanna ce makomar shi.
Amin ya rab, insha Allah, insha Allah. Mai littafin Shatibiya yana cewa hani an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin minat taji wal hula. To insha Allah, insha Allah, insha Allah muna kyautata zaton Allah zai isar mishi da waɗannan addu'o'i da kika yi mishi, kuma insha Allah Allah zai cika mishi wannan alƙawari ranar gobe kiyama.
Insha Allah. Insha Allah. Insha
Da wannan muke cewa Malama Aisha, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan amsa kiran gayyata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.